أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda muna babi na farko, fasali na za mu shiga fasali na biyu, ko babi na biyu fasali na biyu ne ko za mu shiga. A wancan karan mun yi, wancan satin mun yi bayanin yadda malam ya ta kawo abubuwa na manzan Allah. Waɗansu abubuwan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana tare da annabawa, sun yi musharaka da shi da annabawa. Wasu abubuwan kuma shi shi kaɗai ne, babu wani annabin da ya musharaka da shi a cikinsa. To yau a fasali na biyu, wannan duk abin da ya sa malam yake kawo maka, ka san cewa wa izzul abdi izzu maliki, in ji Shehu Ibrahim. Ɗaukakan bawa, in kaga bawa ya ɗaukaka, to ubangidansa ma ya ɗaukaka ne. To wannan yana gwada maka duk abin da ka ji na ɗaukaka na annabi, to kai ma sai ka hararo a cikin ɗaukakan kai ma fa a al'umman manzo Allah babu wani irin ka. Ka gane kai babban mutum ne a cikin al'umman annabi. To shine yake cewa amma wannan fasali zai yi mana magana sifatuhul khilqiyya, sifofin manzon Allah al-khilqiyya na halitta. Dama yayi magana akwai abubuwan da ake iya neman su, halaye masu kyau, haƙuri zaka iya nema. Sifofin manzon Allah wanda suka shafi na halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan su bar jikin wundan nan. A malam ya ce in qulta akramakallahu, Allah shiga fatta malam, in ka ce, idan da zaka ce la khafa'a ala alqati, abu ne da ba zai ɓuya ba kai tsaye, bil jumlati, mu taƙaice zance, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a alan nasi, in ka ce annabi shi yafi dukkan mutane ɗaukaka ƙadiran wajen girman daraja, wa azamuhum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi mutane girma mahallan, gurin guri a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa akmaluhum, manzo Allah shine yafi dukkan mutane cika mahasinan ta wajen kyawawan ɗabi'u, ko mahasina wajen kyawawan ɗabi'u, wa fadlan da wajen falala, wa qad zahabta, har ma ka tafi, fi tafasili khisalil kamali mazhaban, cikin yin bayanin khisalul kamali, cika da tada waɗanda suke cikakku na manzon Allah, ka ɗauki wani mazhabi kana tafiya a kai. Ya ce za ka ga shawwaƙani ila an aqifa alaiha min awsafihi. Ya ce to wannan abin shi zai sa ni nake ganin ya kamata in tsaya in yi bayani akan waɗannan cika na manzan Allah ɗin daga cikin sufofinsa tafsilan, wanda zan maka bayanin gwari-gwari. Fa'alam, ka sani, nawwar Allahu qalbi wa qalbaka. Mala ya ce Allah ya haska zuciyana da zuciyanka. Wada afa fi hadha nabiyil karimi hubbi wa hubbaka. Allah ya ninninka soyayyar da nake wa annabi, kai ma Allah ya ninninka soyayyar da kake wa annabi. Yace innaka iza nazarta ila khisalil kamali, ya ce idan ka lura kai duba zuwa ga kyawawan abubuwan da suke cika, allati hiya ghairu muktasabatin, waɗanda waɗannan abubuwan cikan ghairu muktasabatin, ba neman su ake yi ba. Ba yanda za ka yi ka ce yau hancin wani yana da kyau, ni ma bari gobe hanci na ya dawo mai kyau irinsa, idansa yana da kyau, ni ma bari ido na ya dawo irin nasa. Waɗannan abubuwan gairu muktasaba, ba nema ake yi ba, sai in Allah ya yi ka a haka. Sai malam ya ce wa fi jibillatil khilqati, haka in ka duba ɗabi'a na halitta, wani dogo ne, wani gajere ne. Ba zai yi yau kana gajere sai ka ce ina son zama dogo, ko ka yi dogo da yawa ka ce yanzu ya mun yawa, barin dawo gajere. Jibilla ne, haka Allah ya yi mutane. Sai ya ce to idan ka duba waɗannan abubuwan, wajattahu sallallahu alaihi wasallam, za ka samu manzan Allah ha'izan li jami'iha, annabi ya taro dukkan waɗannan abubuwan. In wani ya idansa ya maka kyau, to in ka dubi idan annabi sai ka ga idan annabi ya fi nashi kyau. In wani hancinsa ya maka kyau, in ka kalli na annabi sai ka ga na manzo Allah ya fi kyau. In wani wuyansa ya maka kyau, in ka kalli wuyan annabi sai ka ga ya fi nashi kyau. Sai ya ce muhidan bishatati mahasiniha, annabi ya kewaye da dukkan wani abubuwa na kyau. Duk abin da zaka yadda ka ce wannan abin mai kyau ne, to wannan abin ya tare a jikin manzo Allah. Duna khalalin baina naqlihi, wanda ba a samu wani buli wajen ciro mana naqlatil akhbari, ba a samu wani labari da ya zo Ko da ƙwaya ɗaya ya ce kai annabi yana da kyau sai dai idansa ne akwai kaza, ba taɓa samu ba. Ko a ce maka manzo Allah yana da tsayi sai dai tsayin yayi yawa misali, ba taɓa samu ba. Dukkan wanda suka kaito mana sufofin manzo Allah sun yi ittifaki cewa babu mai kyau irin annabi, babu mai kyau irin annabi. Ina masu karɓan wannan? Yawa shi to mun gode. Sai ya ce a sallallahu alaihi wasallam ya ce lizalika, saboda haka ne, bal qad balaga ba'dha mablagal qat'i, bal wasu labaran da aka kawo mana ma girman su da girman su ya kai martaban qada'i. In an ce qadau shine abu yanke wanda kawai babu kokonto a kai. Akwai labaran da an bayar na sifan manzon Allah, kai ka san an bayar da wannan labaran kai tsaye ne, babu kokonto a kai. Sai ya ce amma suratu wa jamaluha wa tanasubu a'da'ihi, amma suran manzon Allah, in an ce maka ya suran annabi yake, wa jamaluha, da kyan suran manzon Allah, wa tanasubu a'da'ihi, da da gaɓoɓin manzon Allah suka dace, kowace gaba tana nan daidai, fi husniha, cikin kyanta, faqad ja'atil asaru sahiha, hadisai sahihai sun zo, wal mashhura, da hadisan da suke mashhurai, al kathiratu, wanda suke masu yawa, bizalika, wanda za su yi maka bayanin haka. Min hadisi Ali, zai jero maka yanzu sunayen sahabbai da suka rawaito sufofin annabi. Yace kaman hadisin Sayyidina Ali wa Anas ibn Malik, kaman irin hadisin Sayyidina Anas bin Malik, wa Abi Huraira, da hadisin Sayyidina Abu Huraira, wal Bara ibn Azib, da hadisin irin su Al Bara ibn Azib, wa Aisha ta ummil mu'minin, da irin hadisan Sayyidatuna Aisha uwar mu'minai radiyallahu anha, wa ibn Abi Hala, da irin hadisan Hind ibn Abi Hala, wanda in suna sifanta maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga kaman ga annabi a gabanka, da irin hadisan Abu Juhaifa, irin su hadisan Abi Juhaifa, wa Jabir bin Samura, da irin hadisan Jabir bin Samura, wa Ummu Ma'abadin, da irin hadisan Sayyidatuna Ummu Ma'abadin radiyallahu anha, wanda ita ce ake ce mata As-Sayyida Atika ko, ita gani ɗaya ma ta yi wa annabi. Ta zo manzo Allah zai shige da shi da sahabbansa, kawai sai ya tsaya a rumfanta. Da ya tsaya a rumfanta sai manzo Allah ya tambaye ta, ko kuna da ɗan madara da zamu sha? Ta ce wallahi duk dabbobin mu an fita da su kiwo, amma ga akuya ɗaya ita kuma bata da lafiya, ba za ku iya samun komai a jikinta ba. Manzo Allah ya ce kawo akuyan. Ta ce bata da lafiya, ya ce kawo. Ana kawo akuyan, manzo Allah ya shafi bayan akuyan kawai, hantsan akuyan lokaci ɗaya sai ya cika da nono da madara. Manzo Allah ya tatsa, ya tatsa, ya sha, ya sha, ya sha, sahabbansa suka sha. Ya ɗauka ya ba wa Ummu Ma'abadin, ya ce ke ma gashi ki ajiye a gida, in mijinki ya zo ku sha. To shine da mijinta ya zo, bayan ya zo sai yake tambayan ta, ni dai na san ban bar miki nono ba, kuma ba mu da wani dabban da zaki tatsi nono a jiki sai wancan akuya mara lafiya, ya aka yi? To sai ta fara ta ce na ga wani mutum zahirul wada'ati, malam, wani mutum in ka gan shi mai kwarjinin gaske. Ta dinga sifanta manzon Allah, tana sifanta manzon Allah, sai ya ce to wannan ai shine sahibu Quraishin, shine wanda Quraishawa suke nema, suka ce wanda ya kawo shi za su ba shi raƙumi 100, saboda yanayin yadda ta sifanta kyan manzo Allah. Sai da Ummu Ma'abadin kenan, da hadisai irin nasu Ibnu Abbasin, da hadisai irin nasu Mu'arrid Ibnu Mu'ayqib, da irin su hadisai na Abu Tufail. Wannan Abu Tufail din shine ƙarshen sahabban manzo Allah da ya rasu. Sahabban manzo Allah, sahabi na ƙarshe da ya bar duniya shine Abu Tufail. Sannan wal ada, da irin su hadisan al Adda Ibnu Khalidin, da irin su hadisan Khuraim bin Fatikin, wannan duk sunan sahabban annabi ne, da irin hadisan Hakim bin Hizami, wa mutanen Indiya da irin mutanen Larabawa. Akwai kuma baƙaƙe mu a cikin baƙaƙe kuma zaka iya samun a ce akwai fari ko da yake ƙala rawi ya ce duniya kala biyu ne, daga fari sai baƙi. Wanda ya ce maka kai wankan tarwaɗa ne, tsoron ka yake ji, ji ƙala rawi. To ala halin, to shi manzo Allah shi dama an cire shi a sahun baƙi, annabi ba baƙi bane, wannan ittifaqan. To tsakanin Larabawa da Turawa a nan ne za a sa annabi. To annabi in ya shiga cikin Turawa farare sai ya fi su da ja, sai kaga yayi ja. In ya shiga cikin jajaye Larabawa da Indiyawa kuma misali, sai kaga kuma ya fi su da fari. Haka annabi yake, shi yana da ɗauke da fari, yana ɗauke da ja, haka yake. Sannan kuma a da'aja sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, wato a da'ajal ainaini, bakin cikin idan manzo Allah, wannan bakin zaka gan shi baki kirin ne kar, zaka ga wani zaka gan shi nashi barawo, wani zaka gan shi a to na manzo Allah a da'aja baki kirin haka yake, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi sallam. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma anjala sallallahu alaihi wasallama, In an ce anjala shine wannan idan, yankan idan annabi gada-gada. Annabi yana da manyan ido, kasa yana daga cikin alamun kyau ai. Zato haka idan annabi yake, bayan bakin cikin bakikirin ne anjala, yankan idon kuma zaka gan shi sallallahu alaihi wasallama, wanda zaka gan shi manya-manya ne. Sannan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bayan wannan kuma a shikala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farin cikin idan nasa kuma bai zamanto irin fari garau ba, sai ya ɗan yi fari amma da jajajaja. Haka idan manzo Allah yake, zaka ga wannan yafi kyau sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wani guri ma zaka ga an ce ma akahala, annabi yana da alkahalur rabbani. Kai yanzu kana son ka sa kwalli idan ka yi kyau sai ka je ka shafa. To shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan sa kawai wannan kwallin haka Allah ya halicce shi da shi, haka Allah ya halicci manzo Allah da shi. Sannan manzo Allah ahdabal ashfari, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan gashin idan nasa, wannan gashin shuyan da kuke gani na manzo Allah dogaye ne, dogaye. Zaka ga da suka yi doguwa ka sai suka kwanta, na ƙasa ma suka yi dogo suka kwanta taka. Zaka ga yau mata suna so su yi ado sai sun je sun sa na roba, kaga ta fito tana ta kyakkyafta ido, duk kuma na roba ne. To shi sai na Rasulullahi haka Allah ya bai idansa manya, wannan gashin idan na manzo Allah dogaye ne na sama da na ƙasa. Sannan sallallahu alaihi wasallama ablaja, haƙwaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farare das haka suke, babu wani abu da zaka gansu a jikin haƙwaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gansu ko ja ko baki ko kaza, farare haƙwaran manzon Allah daidai suke. Bal ma suna faɗa da ya samu rauni a haƙorinsa sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah bai yadda da annabi ya ɗauki illa ba, to sai ya zamana da ya samu rauni haƙori ɗaya kamar an cire shi haka, sai aka sa haƙoran kawai su gyara kansu, sai wannan ya matsa, wannan ya matsa, wannan ya matsa, sai suka ba da wushiriya a tsakaninsu. Kowane haƙori sai ya wushiriya a tsakaninsa, sai ya ƙara kyau fiye da na da sallallahu alaihi wasallam. Abulaja. Sannan manzo Allah azajja, annabi ya kasance azajja mai gashin gira. Gashin giran manzo Allah nan tun daga nan in ya taso zaka gan shi yanda mata suke tsana shi ɗin nan, ka gan shi kaman cokali. Wani sai ka ga ana sa zare ma, sai an sa ka ga daga nan ya taso da faɗi, ya zo ƙarshen ido nan yayi me, yayi tsini. To haka na manzo Allah yake. Kuma giran manzon Allah da ta zo nan gaba ɗaya sai ta haɗe, ta haɗe haka zaka ga gashin manzo Allah duka a nan a haɗe yake. Amma in annabi yayi fushi akwai wata jijiya da take tasowa, wannan jijiyan in ta taso a goshin annabi haka sai ta raba tsakanin giran, sai ka gane giran ashe ba a haɗe yake ba, a rabe yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan a ƙina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da karan hanci, haka annabi yake, yana da karan hanci sallallahu alaihi wasallam. Hancinsa zaka gan shi yadda suka faɗa daga nesa in ka hango zaka ɗauka wani abu ne mai kyalli aka ajiye, sai ya zo sai ka ga hancinsa yayi. Akwai, kun san malamai iri-iri ne, akwai malaman kyau, malamai kyau wanda a duniya suna nan. To daga cikin sifofin kyau akwai abin da suke sifanta shi da al'amfur romani, hanci na mutanen Roma, suna da kyan hanci. To manzo Allah hancinsa ya fi na mutanen Roma kyau. Sannan a fulaja manzo Allah haƙwaransa a rarraba suke, kowane haƙori bai haɗe da ɗan uwansa ba, akwai wushiriya a tsakaninsu. Sannan sallallahu alaihi wasallam mudawwaral wajhi, manzo Allah shan farantin fuskan annabi ba rawun ba ne. Ka san shan farantin fiskan wani zaka gan shi rawun, to shi manzo Allah shan farantin fiskan sa rawun ne. A kun san akwai fiska, yanzu ku lura turawan, musamman turawan America, in kun lura za ku ga fiskan su za ku ganta kaman fokwana haka, za ku ganta ta yi haka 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 haka, za ku ga yanayin shape ɗin fiskan su yake. To shi wannan yana daga cikin alamu na muni. Fiskan annabi ba haka yake ba. Shan farantin fiskan manzo Allah rawun ne, amma rawun kuma ba kaman faranti ba haka cycle, a'a, ina yanda in ka ɗauki kwai, kwai kaga ai rawun ne, amma kuma zaka ga sama ya ɗan yi tsini, ƙasa ma ya ɗan yi tsini, misali ake bayarwa. To zaka ga wannan abin shan farantin fiskan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake. Malam, ka rufe ƙofar nan. To haka shan farantin fiskan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wasi aljabini, manzo Allah goshinsa yana da faɗi, haka goshin annabi yake. Wasi aljabini, annabi yana da faɗin goshi. Kaffal lihiyati, manzo Allah yana da kaurin gemu, yawan gemun sa ma tamla'u sadrahu, tana cika ƙirjin annabi. In ka zo zaka ga annabi yana da faɗin nan. Kasa ko wanda gan shi idan yana da nan ƙaramin kaɗan ne jikinsa, to in gemun sa yayi yawa zaka ga gemun ya fi ƙarfin jikin, sai ka ga bai yi kyau ba. To shi manzo Allah da yake yana da faɗin nan, azima ma bainal manki baini, gemunsa da ya zo sai ya cika nan sallallahu alaihi wasallam, zaka ga yayi kyau ana gyara. Sai sa ake son mutane in zaka bar gemu ka dinga gyarawa.
A dinga gyarawa, kar kawai ya zamana ka bar gemu ba tacewa, ba gyarawa, ba kaza, babu. A dinga gyara gemu sallallahu alaihi wasallam, haka yake. Sannan sawa albaɗin wa sadri, manzo Allah da cikinsa da kirjinsa duk ɗaya ne. A nan ne zaka ga mazaje da yawa suna faɗuwa, he masu training. Wani he kaga ƙirjin ya fi cikin, wani kuma ya cikin ma yayi kwana kafin ka gan shi shi yayi kwana. To shi manzo Allah sawa albaɗin wa sadri, da kirjinsa da cikinsa. Malam zaka fita ka dinga fita ta ƙofa da Allah. Da kirjinsa da cikinsa sallallahu alaihi wasallam duk ɗaya ne. Haka haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Man Jafar ne. Za ga annabi kirjinsa, za ga haka ake gane namiji ai. Ba za ka ga tumbi yayi fakaf ba, ba za ka ga annabi daidai yake sallallahu alaihi wasallam. Sannan wasi as-sadri, annabi yana da faɗin ƙirji. Faɗin ƙirjin nan kuma hissan wa ma'anan, faɗin ƙirji na haƙuri, faɗin ƙirji kuma a halitta. In ka ga ƙirjin annabi sallallahu alaihi wasallam za ka gan shi yana da faɗi sallallahu alaihi wasallam. Azimal manki baini, manzo Allah yana da manyan kafaɗu. Annabi yana da manyan kafaɗu, haka zaka ga kafaɗun manzan Allah. Dakhamul izami, manzo Allah yana da barazan kasusuwa. Kasusuwan annabi ba irin nan ba, kamar yanzu na nan za gan shi dan siriri cararat. To shi annabi zaka gan shi dakhamul izami, cikakken namiji haka yake sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ablal adudaini wazzura'aini, manzo Allah ablal adudaini yana da manyan damatsu nan gurin dantsan annabi manya haka zaka gansu. Wazzira'aini, tsintsiyan hannun manzon Allah wannan shine azzira'u ko, to su ma zaka gansu manya masu ƙwari, haka annabi yake. Sannan wal asafil zira'aini wal asafili, wal asafili cinyan annabi. Kai sabbai sun yi ƙoƙari malam, sun haka to cinyoyin annabi haka zaka ga cinyoyin annabi barazan cinyoyi zaka ga ana yi sallallahu alaihi wasallam. Na namiji da in ana sifanta maka din namiji to annabi ya haɗa wannan. Sannan rahabal kaffaini, tafin annabi suna da tafuffukan hannunsa suna da faɗi. Wal qadamaini, haka tafin kafan annabi suna da faɗi. Amma kuma zaka samu kafan annabi khumsan, haka take khumsan. In an ce khumsan, tumbin cikin kafan yayi zurfi ta yanda saman kan yatsun kafan kuma sai doro haka yatsun suka yi, zaka ga akwai shif ɗin kafa mai kyau. Zaka ga irin wannan kafan tana da kyau, to haka kafan manzo Allah yake. Sannan sa'ilal adrafi, yatsun annabi yatsun hannunsa dogaye ne, annabi bai da gajeren yatsu. Sa'ilal atrafi, shi Ibrahim ya ce wa sa'ilu atrafin wa ghairu mushazzabin ko azimu karadisin min al khalqi arfau. Wa sa'ila atrafin, annabi yana da dogayen yatsu, haka yake sallallahu alaihi wasallam. Sannan anwaral mutajarridi, annabi anwaral mutajarridi, yanzu ni da kai zaka ga ina ne yafi fari a jikinka? Duk gurin da kake rufewa da riga, in ka cire riganka zaka ga jikinka yafi fiskanka fari ai. Ba haka ba ne? Saboda me? Gurin kura baya taba shi, kullun yana cikin riga. Fiskanka kuma kura zai taba, wuyanka kura za ta taba, sai ya zama na kayi baki. To shi annabi gurin da kullun yake waje kaman fiskansa, kaman wuyansa, kaman hannunsa, anwara, kullun zaka gansu su ne mafi haske, baya datti. Anwaral mutajarridi, duk gurin da annabi baya rufe shi da riga zaka ga gurin fes, haka annabi yake. Sannan daƙiƙal masrubati, annabi yana da wani gashi daga kirjinsa haka. Zaka ji a wani ruwayan ma an ce maka ariyar sadaraini, manzo Allah kirjinsa babu gashi irin yadda zaka ga kana buɗe ƙirjin wani kaga kan nonuwansa haka ga gashi ga meye, manzo Allah ba haka ba, amma yana da wani gashi daƙiƙal masrubati, daga ya tashi daga kirjinsa haka sai da ya gangaro ya zo har cibiyansa, siririn gashi sai ya mai ado, haka manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Sannan raba'atal qaddi, manzo Allah yana da daidai kaddin, an ce diri shine diri, to annabi raba'atal qaddi, dirin annabi daidai ne. Akwai wanda aka gan shi zankalele haka ne ko? Akwai wanda aka gan shi can ƙasa, to annabi ba zankalele ba ne, ba can ƙasa ba ne, raba'atal qaddi yana da kyan diri. Laisa bi dawilil ba'ini, gashi ya faɗa ma annabi ba mai tsayi ba ne zalalau, walal qasiril mutaraddidi, annabi ba gwada ba ne can can ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a zalika, amma fa tare da haka, falam yakun yumashihi ahadun yunsabu ila duri illa dalahu sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mai tsayi da za a kawo shi a duniya duk tsayinsa ya zo yana tafiya tare da annabi face sai annabi kuma ya fi shi tsayi sallallahu alaihi wasallam. Al'amarinsa daban mamaki, shi Ba mai tsayi zalau ba, ba gajere can ba, amma duk tsayin ka in ka zo kusa da shi kuma ya fi ka tsayi. Kuma a lokacin da zai fi ka tsayin fa ba za ka ga ya maka zalau ba, kai kuma ba za ka yi wada ba, amma dai ya fi ka. Wata mu'jiza kawai haka Allah ya yi shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan manzo Allah rajilar sha'ari, manzo Allah gashin sa kwantaccen gashi. Akwai ja'ad daga cikin gashi wanda ake kiransa kaman gashin Annabi Musa, yanda Annabi ya sifanta mana yana da karangiyan gashi kaman irin namu ɗin nan yanzu gashin mu duk ja'ad ne, karangiya haka zaka gan shi. To na sayyidina Rasulullahi shi rajilar sha'ari, ba gashi kaman irin na mutanen China ba wanda zaka ga ya kwanta lukub ba ƙarfi a jikinsa, ba kuma gashi irin na 'yan Afirka ba wanda zaka ga ya tsaya cakas. Shi yana nan bainal ju'udati wan nu'umati. Gashin Annabi yana tsakanin shi ba kwantacce lagub ba, ba kuma kiririn karangiyan gashi ba, haka Annabi yake sallallahu alaihi wasallama. Sannan izaftarra dahikan, duk lokacin da kaga Annabi yayi murmushi, wani abu yana sa Annabi yayi murmushi, haƙoransa suka bayyana. Iftarra an misili sanal barqi wa an misili habbil gamami, kawai zaka ga yadda ka san walƙiya fau ta fito daga bakin Annabi. Yana yin dariya yanzu Annabi. Allah, Allah ka azurta mu da ganin Annabi, Allah ka azurta mu da ganin Annabi. In yayi dariya zaka ga kawai haske yadda ka san walƙiya ya walƙa haka fau, haka zaka ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ka habbi gamamin, kai ka ce ƙwayan kankara, girgije a ce kaga irin kankara ya faɗo, ya kake ganin hasken kankara? To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaman ƙwayan girgije, haka ƙwaran Annabi suke. Idza takallama, in Annabi yayi magana, ru'iya kan nuri, sai aga kaman haske yana fita daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya khruju min sanayahu, kai ka ce haske ne yake fita daga cikin wushiryansa. Yana magana fa sai kai ka dinga ganin haske tsakanin bakinsa yana fita. Kun san a wancan satin ba ku manta ba, akwai sabon da muka kawo wanda manzon Allah ya ka kawai shafi fiskansa, sai ya zama na fiskansa ya zama kamar madubi. In kana son ka kalli fiskan ka, ka kalli fiskan sahabin, sai ka ga kanka a cikin fiskansa. To wannan annabin ne da kansa. In yayi magana kawai sai ka ga haske yana fita daga cikin wushiryansa sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda Annabi ya masa, akwai sayyidina Nafi'a ko ɗaya daga cikin alqurra'us saɓa da muke da su makaranta alqur'ani, zaka ji an ce maka riwayatu Nafi'a ko riwayar Nafi'u da muke yi, wanda gashi nan muna karantawa cikin Shaɗibiyya. Fa ammal karimu sirri fi dibi nafi'un fa zaka allazi ikhtara al madinata manzila, haka mai Shaɗibiyya ya kawo. To shi wannan fassaran fa ammal karimu sirri, mai sirri wanda yake mai alfarma, wanda fi ɗibi wajen ƙanshi, shine al'imamu Nafi'u. Fa za ka allazi ikhtara al-madinata manzila, shine ya zaɓi Madina ta zamanto masa gida. Ina su Rabbani, ku ne malaman ƙira'a ko? To ka gani wannan. To shi Nafi'un nan wata rana yana kwance, yana kwance kawai sai ya gan shi bainan na'imi wal yaqzan, kaman bacci yake yi, kaman idansa biyu. Kawai sai ya ga manzo Allah. Kawai sai ya Annabi ya yi karatu, Annabi ya yi haka, sai Annabi ya yi karatu a cikin bakinsa. Ɗaya daga cikin marawaitar abin nan malaman kira'o'in Qur'ani da muke da shi, Annabi sai ya karatu a cikin bakinsa. Matansa sai ta tashi tana jin ƙanshi haka, ce mata, take tambayansa wannan ƙanshin fa? Ya ce mata yanzu Annabi ya bar nan, ra'aitu Rasulallahi ya qara'u fi fiyya, ya ce na ga Annabi ya qara'u fi fiyya, yana karatu a cikin bakina. To shikenan daga ya zo ya zauna, yana zama ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ku ji kaman an fesa muku turare gaba ɗayan ku, kawai sai ku ji kanshi yana tashi saboda albarka Annabi. Shine malam al-Imamu Shadibi yake cewa fa ammal karimu sirri fi dibi nafi'un fa zaka allazi ikhtara al-madinata manzila. To Annabi haka yake, yanda haske yake fita a bakinsa, wanda ya lizumci ko salatin manzo Allah, ka lizumta, ka lizumci salatin Annabi yau da gobe, wallahi tallahi sai ka ji kana kanshi, wallahi sai ka ji kana kanshi. Ka lizumta kuma ka sha mamaki, sai ka ji kana kamshi, bakinka sai ya daina wari, jikinka sai ya daina wari saboda yawan ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahsanan nasi unqan, manzo Allah ya fi dukkan halittun Allah kyan wuya sallallahu alaihi wasallam. Ka anna jidahu ko dumiyata, da ka anna unqahu a dumiyatan ko fi safa'i fiddati, miya ibara take ne, kai ka ce wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ji ka anna unqahu jidu dumyatin fi safa'il fidda, kai ka ce wuyan manzon Allah yanda suke sifanta shi kaman wato ina irin yar tsana, an san yar tsana ai, Yar bebi haka ya zuwa cikin hadisi. To wannan yar bebin zaka ga ko wani abu an feke shi, zaka ga an yi wuyan ya kyau, ba wani kwane-kwane, wuyan ya yi sharp sosai. To wuyar manzon Allah kai ka ce wani wuya ne da aka kera shi, aka shafe shi, ya zama na mulmulalle, haka rawun ɗin wuyan manzon Allah yake. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laisa bi mudahhamin wala mukalthamin. Manzo Allah ba mai kiba ba ne, kaga annabi sallallahu alaihi wasallama kiba haka irin fat ɗin nan, annabi ba haka yake ba. Sannan annabi ba mai yawan nama a jiki ba ne. Mutamasikal badani darbal lahami, jikin annabi a daure yake, kowane tsoka zaka ganta tana zaune a gurin da take, a mammurɗe zaka ganta tana zazzaune, haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake, mutamasikal badani. Qala al barra, mun kai minti nawa? Na'am. Qala al barra, Albara ibn Azib ya ce, ma ra'aitu min zilin matin fi humlatin fi hullatin hamra ahsana min rasulillah. To ga sahabbai za su fara baka. Sayyidina Albara ibn Azib sabon annabi ne, ya ce ma ra'aitu, ban taba ganin min zilin matin, wan allimma shine gashi, idan gashi yayi yawa ka kwanto da shi har ya sako kan kafaɗan ka haka ko, to shine ya ce ban taba ganin mai gashi har gadan baya ba fi hullatin hamra, wanda ya sa wasu jajayen kaya. Manzo Allah yakan sa jajayen kaya haka, amma jan ba irin ja mai cutarwa ba, saboda manzo Allah a cikin kayansa baya son ja. Annabi zaka ga baya son ja haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi son fari, ya fi son kore. To haka annabi yake. Sai sa ake son za ku ga musulmi yana son ya yawaita sa fararen kaya, yawaita sa fararen kaya. Manzo Allah yana son fararen kaya. Sannan kuma annabi yana son koren abu. Da safe an ce bayan kallon alkur'ani, abin da yake gyara ido yawan karanta alkur'ani. To bayan kallon alkur'ani, in kana son idan ka yi kwari kullum, idan ka ya zauna cikin lafiya, in ka tashi ka dinga kallon koren abu. In kana da ciyayi a anguwan, shuka haka, da safe kawai ka tashi ka je wannan manzar din ka kalle su, yana da tasiri a ido sosai. To manzo Allah ya sa wani hullatun hamra, wasu kaya ne waɗanda suke shara-shara haka kaman jajaye. Yace sai na inji sai na Albara bin Azib ya ce ga gashin manzo Allah ya zubo, annabi ya sa wannan kayan. Yace ma ra'aitu ahsana min rasulillah, tunda nake ban taba ganin abu mafi kyau irin annabi ba da ya sa wannan kayan, sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Huraira ya ce ma ra'aitu shay'an ahsana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunda nake ban taba ganin wani abu ba, shay'an, wani abu, wannan abun ba ko mutum ne ko aljani ne ko dabba ko iska ko bishiyoyi ko ƙasa ko sama, duk wani abu. Sai na Abu Hurairah ya ce ban taba ganin wani abu ahsana min rasulillah da yafi manzo Allah kyau ba. Yace kai barin sifanta maka, ka anna shamsa tajri fi wajihi, kai ka ce rana tana gudu a fiskan annabi, saboda inda aka ga fiskan manzo Allah yana walƙiya walwal. Wa iza dahika, in manzo Allah yayi dariya yayi murmushi, domin annabi baya dariya dariya irin alqahqahatu ko irin dariya ke ke ke, annabi baya yi. Annabi sai dai kaga ya dan yi murmushi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ce wannan dariyan yana kashe zuciya. Mutumin da zaka same shi kullum ana hira ke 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 ke, kana jin dariyan shi a can, zaka samu zuciyarsa matacciyar zuciya ce. Annabi baya wannan sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa idza da yakan annabi yayi murmushi, ya tala'ala'u fil juduri, sai kaga fiskan annabi da hasken bakinsa yana haska jikin gini. Kamar yanzu annabi zai kalli ginin nan yayi dariya, to kawai sai ka dinga ganin hasken fiskan annabi da hasken bakinsa a jikin gini. Haka manzo Allah yake. Wa qala Jabir bin Samura, sayyidina Jabir bin Samura ya ce wa qala lahu rajulun, wani mutum ya ce masa kana wajuhu sallallahu alaihi wasallam misla saifi, ya ce shin fiskan annabi yanda yake haske kamar yanda takobi in an share ta take haske ne? Faƙala, sai Jabir bin Samura ya ce la, a ya ce ba haka fiskan annabi yake ba, bal misla shamsi wal qamari, fiskan manzo Allah tana haske kaman hasken rana kaman hasken wata, sallallahu alaihi wasallam. Wa qalat Ummu Ma'abadin, sai da tuna Ummu Ma'abadin tace, wanda muka ba da kissan ta dazu, fi ba'di ma wasafatu bihi, cikin sashin abin da ta sifanta annabi da shi, tace ajmalun nasi min ba'idin, manzan Allah daga nesa ya fi dukkan mutane kyau. Sannan wa ahalahu, manzan Allah ya fi dukkan mutane daɗin kallo, wa ahsanuhu, ya fi dukkan mutane kyau min qaribin, in ya matso kusa. Dan zaka ji a wani ruwaya ma tana cewa wato gusunun baina gusnaini, annabi reshe ne tsakanin rassa guda biyu, wa huwa anzaru salasati manzara, amma ya fi rassa guda biyun kyau. Tana nufin sayyidina Abubakar yana nan, Sayyidina Abubakar yana nan, Sayyidina Umar yana nan, ga annaba a tsakiya. Sayyidina Abubakar reshe ne, Sayyidina Umaru reshe ne, manzo Allah yana tsakiya. Fa huwa anzaru salasati manzara, amma su ukun kuma in kaɗe su, annabi ya fi su kyan gani, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wa fi hadisi ibn Abi Hala, hadisin Sayyidina Hindu bin Abi Hala kuma ga abin da yake faɗa, ya ce ya tala'ala wajuhu, fiskan annabi yana ƙyalli, yana walƙiya, tala'alu alƙamari lailatal badri, irin yanda wata ɗan daren 14 yake haske, zaka gan shi ya fito yayi gal a sama. To ya ce haka fiskan manzo Allah yake. Wa qala Aliyun, Sayyidina Ali ya ce fi akhir wasfihi lahu, a ƙarshen sifantawan da yawa na manzo Allah, ya ce man ra'ahu badihatan, wanda ya ci karo da annabi kwatsam haka, a ce kawai kana tafiya sai ka ga annabi a gabanka kwatsam, badihatan kenan, ya ce habahu, zaka ji kawai kwarjini ya kama ka, sai ka ji ka razana. Saboda ka kaddara cewa yanzu duk sufofin nan da muka bayar, jayan mutum, ga faɗin ƙirji, ga faɗin hannu, ga kaza, kawai kwatsam sai ka gan shi a gaban ka, zaka ga tsoron da zaka ji ba wai tsoron sifansa ba, tsoron kai kanka zaka ji, saboda zaka ga ka raina kanka a gabansa, zaka ga ka dawo dan dukul, kaga dole tsoro ya kama ka. Yawwa, to haka annabi ya ce man ra'ahu badiyatan, kana kallon annabi badiyatan kawai ka habahu, zaka ji kwarjini ya kama ka. Wannan shine bambancin kyan manzan Allah da kyan Annabi Yusuf. An tambayi wani bawan Allah, aka ce ka bambance mana kyan manzan Allah da kyan Annabi Yusuf, me bambanci? Sai ya ce kana Yusufu hasanan minan nasi, Annabi Yusuf mai kyau ne amma a cikin masu kyau, mai kyau a cikin masu kyau, ma'ana kaga akwai wasu masu kyau kenan. Sai ya ce amma wa kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kuma ya kasance a hasanan nasi, shi yafi kowa kyau, yafi dukkan mutane kyau. Kaga shi Annabi Yusuf mai kyau ne a cikin masu kyau, shi kuma annabi shi yafi dukkan masu kyau kyau, sallallahu alaihi wasallam. To shi Annabi Yusuf daga cikin kyansa an ba shi jamala, amma kyau baya ɗauke da jalala. An gane? Annabi Yusuf yana da kyau ta yadda in ka gan shi zaka iya zuwa, kai wannan wani irin kyau ne, sai ka ji ka je ka rungume shi. Sai sa mata da suka gan shi, inda Alkur'ani ya faɗa, kawai sai suka kama yayyanka hannunsu. To shi kuma sayyidina Rasulullahi kyansa ba irin na Yusufu ba ne. Shi annabi in ka gan shi ba ka iya zuwa kawai ka ce, in ka ce ka wannan wani irin kyau ne, ba za ka iya zuwa kawai lokaci ɗaya ka ce za ka rungume shi ba, za ka ji kwarjini ya kama ka, za ka ji ka raina kanka, waye wannan, sai ka kayi haka. An gane? Za ka samu yanzu ba misalta manzo Allah muke yi da kowa ba. Yanzu misali in ka ganni ni yanzu za ka iya zuwa, ko da kana ce min malam, in ka ganni za ka ce a Allah shiga fatta malam, misali, ko da kana ce min malam, sai ka ce Allah shiga fatta malam, salamu alaikum, sai ka ga har ka mun haka ma ka rungumo ni. Ba haka ba ne? To amma kawai kana tafiya sai ka ga shi ɗaya rubuci, sai ka zo dala za ka ce a ya shehi, sai ka yaka ka rungumo shi. Gane kwarjinin ba ɗaya ba ne. In an ce maka kai ma, kai ma ba za ka iya ba. An gane? Kai ma ba za ka iya ba, in an ce ka yi ba za ka iya ba. An gane? Amma ka gani za ka iya kawo nisa har ma mu tafa, kila ma mu zauna a guri ɗaya muna ta hiran mu, mu sha shayi, mu ci abinci. To amma an zo an ce ka zauna tare da shehi, kai wani a ce ka ci abinci, ya haƙuri ya karo kalla. In an ce ka ci abinci tare da shehi ba sai ga ba za ka iya ci ba, ballanta na harka ya ka rungumo shi. To za ka ga haka manzan Allah yake da shi da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf za ka iya ganin sa ka ga ya maka kyau, kai ma za ma ajmalahu kaɗan ringu, amma manzan Allah in ka gan shi za ka ji kwarjini ya kama ka. Shi yana ɗauke da sifan aljalalu wal jamalu, yana ɗauke da sifan jalala, yana ɗauke da sifan kamala. Sai ya ce, sai na ya ce wanda ya ga manzan Allah zai kai tsaye kawai ku yi cikarwa ka za ka ji ka ɗan razana. Sai ya ce amma wa man khaladahu ma'rifatan ahabbahu, daga kuma ka zauna da shi sai ka ji kana ta ƙaunansa, ballanta na ce ya maka mu'amala irin ta mu'amalarsa sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas bin Malik ya ce na gaisa da manzo Allah, ya ce wallahi tun da nake ban taɓa jin wani abu mai laushi irin na hannun annabi ba. Ya ce ko alhariri bai kai hannun manzo Allah laushi ba, ko almiski bai kai jikin annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi ba, in ji sayyidina Anas bin Malik. Ya ce kuma na yi wa manzo Allah hidima tsawon shekara 10. Ya ce amma tun da nake wa annabi hidiman nan, manzo Allah bai taɓa ce min Anas me yasa kai kaza, ai da ba kai kaza ba. Bai taɓa mai ko tsawa ma bai taɓa mai ba, ballanta na ya ce me yasa kai kaza. Duk abin da ya manzo Allah sai ya kawar da kai kawai sallallahu alaihi wasallam. Ya yi shiru. Allah ya arzurta mu da ƙaunansa da ganin girmansa sallallahu alaihi wasallam da binsa da yi masa biyayya.
Wa man khalada ma'rifata rabbahu yaqulu na ituhu, mai sifanta annabi yana cewa lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. In taƙaice maka kenan, lam ara qablahu, kafin annabi ban taba ganin irinsa ba, wala ba'dahu, bayan annabi har yau ban taba ganin irinsa ba. In ji mai ishiriniya ya ce laqad ajazal aba a ila da shubuhi, aihuwan irin annabi ya gaji yadda iyaye, ba wata uwa da ta isa ta haifi irin annabi. Fama waladal maduna misla Muhammadin wala mislahu hatta alqiyamati yuladu. Mutanen da suka gabata babu wacce ta taba haifan irin annabi, ba wani uba da ya haifo irin annabi. Sannan kuma daga nan har kiyama ba wani uba ko wata uwa da za su haifi irin manzon Allah. Sai mala ya ce to barin taƙaice maka, fasalin ya ƙare. Sai ya ce wal ahadisu fi basdi sifatihi mashhuratun kasiratun fala nudawilu bi sardiha. Hadisai da suka zo da suka yi bayanin sifofin manzon Allah hadisai ne sanannu mashhurai, suna da yawa. Yace ba za mu kawo maka su gaba ɗaya ba. Yace wa qad iktasarna fi wasfihi nukata ma ja'a fiha wa jumlatan mimma fihi kifayatun fil qasdi. Anan dai mun dan kawo maka dan abu da yake takaitacce, hadisai da suke bayanin sifofinsa sallallahu alaihi wasallam, wanda zai fahimci, ka fahimci maqsadin mu, ka fahimci ya manzon Allah yake, ka fahimci ya ake nemo sifofin annabi. Yace wa khatamna hadhihi al-fusuli, wannan fasulan namu za mu cike shi bi hadisin jami'in lidhalika. A gaba za mu kawo maka wani hadisin da ya tattaro duk wannan sifofin da muka gaya maka, na kifo alaihi hunaka insha Allah. Dan can gaban Allah yadda za mu tsaya maka akan wannan hadisin za mu kawo maka. To wannan yan uwa kaɗan kenan daga cikin sifofin manzon Allah a wannan fasali na biyu da malam yayi, wanda wannan sifofi kaga dai yanzu a nan duk sifofin da ya gaya maka ba wanda zaka iya tashi ka ji ka ce to annabi ga sifan sannan ɗaya, ni ma barin mai da kaina irin annabi ko? To amma kuma in ka lura a baya kuma mun yi bayanin halayensa. To a hali ne ake son ka bibi annabi. Annabi ya yi ka yi koyi duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Ba za ka iya cewa za ka tattaro sunnonin manzo Allah gaba ɗaya ka yi su ba, wane kai? Dole ka ga ka san wasu, wasu ma baka sani ba. Amma fa duk wanda ka sani kuma ana buƙatan ka yi koyi, a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da yi. An fahimta? Musamman wajen ibadu yan uwa, a yi ta'aqqubi a gaya manzon Allah yake ibada. Saboda manzon Allah zaka ga ibada yakan ce wa sahabbai ku lura da yanda nake yi ne ku yi. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kaman yanda kuka ga ina sallah. Manzon Allah yana cewa khuzu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Annabi yana yi suna kwaikwayonsa. To da abin da ya shafi ibada, an ce sallah, an ce azumi, an ce zakka, an ce kaza, kai ƙoƙari ka dinga kwatanta ya annabi yake yi, saboda da wannan ibada ya zo maka. Amma sifa da ta shafi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sifofi hikiman gaya maka shine ka ji, saboda shi masoyi yana son ya ji ana yaban masoyinsa, yana son ya ji an ce masoyi na ɗin nan kyakkyawa ne, yana son ya ji an ce masoyi na mai kyau ne. Hikiman sai su baka samara, ka ji kana son annabi, kana ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ka ƙaunace shi ka so si sai me? Sai ka ji kana bin sa, sai ka ji kana ta bin sa. An gane? Da haka wannan hadisai suna gaya maka ka so annabi, kowa kuma ka gane ya annabi yake. Wataƙila in ka kwanta zaka ga da irin wannan ne, ka san tunanin abu shi yake sa har mafarkinsa ka dinga yi. Daga ka kwanta kana tunanin annabi, kana hararo annabi da wannan sufofin, sai Allah ya azarta ka da ganin annabi. Sai ka gan shi a mafarki sallallahu alaihi wasallam, ka gan shi sallallahu alaihi wasallam. Kai in Allah ya maka ma sai ka gan shi a zahiri, ba ruwan Allah zai iya, Allah yana iya yin haka. To wannan shi yasa ake son a dinga karanta mutane, in ka je kwanciya kai ta tunanin annabi, kana rangada mai salati, kana hararo kyan idansa, kana hararo kyan bakinsa, kana hararo kyan gashinsa, kana hararo kyan tafiyansa, kana hararo kyan dariyansa, sai kana tunani sai kaga kayi mafarki. Amma ga wani yana ta cewa ni na jima ban yi mafarkin manzo Allah ba, an ce ana yi, baka damu da shi ba ne. An ce wani mutum ya zo ya ce shi yana son ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce malaminsa yake tambaya, ya ce wa malamin, ni fa ana cewa ana ganin annabi, har yau ban taɓa ganin annabi a mafarki ba. Ya ce bayan ka karanta sufofin sai ya ce gashi kullum muna. Ya ce to zan baka maganin ganin annabi. Ya ce to malai yana jin ka. Ya ce ka ji, in za ka kwanta, bayan ka kwanta ka yi tsarki ka yi komai, ka je a dafa, matanka ta dafa maka wake. Idan ta dafa maka wake ta zuba mai sosai a cikin waken. In ta zuba mai a ciki sosai sai ka ci, sai ka ci, ka cika jikinka, amma da sharaɗi kar ka sha ruwa. Ya ce da sharaɗi kar ka sha ruwa. Ce in ka kwanta to wataƙila za ka iya ganin annabi. Da aka je matansa ta dafa wake, Aka sa mai ya cika cikinsa ya sha ruwa. A bai sha ruwa ba, afuwan, da bai sha ruwa ba sai ya kwanta. To da ya kwanta kawai sai ta mafarkin ga ƙorama da ruwa yana ta gudana, ga ruwa nan yana shigewa, ga ruwa yana. Da ya zo ya samu malam, sai ya ce, "Malam, na kwanta gaskiya malam, duk abin da kace in yi nayi, amma ni ban ga annabi ba, ruwa na gani." Sai malam ya ce, "To ai ka kwanta da ruwa kake so, ruwa ka fi ƙauna, sai yasa kai ta mafarkin ruwa, kai ta mafarkin ruwa, kai ta mafarkin ruwa. Da annabi ka sa a zuciyanka yadda ka sa ruwa, wa zaka gani? Annabi zaka gani, sallallahu alaihi wasallam." To da haka sai a yi ta tunanin manzo Allah. Kuma wallahi ni wannan abun ba na mancewa. Wata rana taɓa zuwa Maiduguri, Allah ya ji kan walidinmu, yana nan, sai na mance lokacin ni nake zuwa duk abubuwansa, na ciro kuɗi, ATM ɗinsa da me yana hannuna lokacin. Sai na tafi sabon ATM ɗinsa, ba daɗe da yi ba, sai na tafi da shi. Sai na nema tun a nan gida, na nema na rasa, na nemi ATM ɗin nan na rasa. Na tafi Maiduguri, ina duba wallet ina in ga ko zan ga ATM ɗin, na rasa. Ni kuma ina tsoron in je in ce masa ATM ɗin nan ya ɓata, mu je a ƙara yin wani. Hankali na ya tashi, na rasa yadda zan yi. Wallahi tallahi in na kwanta haka kawai in dinga ganin gashi ana nuna min ATM ɗin, gashi can a ƙasan kujera, yana farka in gabacci nake yi. To wannan abin da na sa raina, ina tashi kawai na yi dariya, na ce yanzu fa ya kamata a ce annabi na sa a zuciya na haka, da haka zan dinga ganin manzo Allah. So haka ne in ka sa a ranka zaka kwanta kai ta mafarki. Sai sa mafarki manzo Allah ya kakkasa shi. Akwai kawai a diga su a halamin wani abu da zaka kwanta da tsoronsa ko ka kwanta da ƙaunansa, sai ka dinga mafarki kana ganin sa. To wannan abun, wannan kawai na daga cikin adigasu ahlam ne, ka kwanta da tunaninsa ne, wannan ba wani abu bane. Amma kuma akwai mafarkin da shi kuma ba ka kwanta da tunanin abun ba, hakikatan Allah ne zai nuna maka, ko ya nuna maka annabi, ko kuma a wani abu da zai faru da kai a rayuwa ake maka ishara. Domin da yawa yan uwa, da yawa zaka samu akwai wanda duk abin da zai faru da shi a rayuwa Allah yana nuna mai a mafarki. Ko da baka ga abin a zahirin yadda ya zo maka a kaifiyansa ba, in ka nemi masu fassarar mafarki, in sun fassara maka sai ka ga ah, kaza ne. Ko kuma ma ka ga wani mafarki ka yi shi, sai bayan shekara 10 kawai sai ka ga wannan abin ya faru da kai, sai ka yi ta tunani, ni fa na taɓa samun irin wannan abin a rayuwa. To mafarki kai, mafarki kai, haka mafarki. Sai sa manzo Allah yake ba mafarki muhimmanci. Yana cewa hadisin Bukhari ko, manzo Allah ya ce ba abin da ya rage wa al'umma ta daga cikin burbudin annabta, manzo Allah ya ce sai ar-ru'ya salihah. Hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce mafarki na gari, mumini yayi mafarkin ko kuma a yi masa mafarkin da shi, a yi mafarkin da shi. Manzo Allah ya ce to ka gani ko a ganan maka. Manzo Allah kuma ya ce mafarki na gari yana daga cikin yanki 46 na annabta. Hadisin Bukhari, in ta biyu, annabi ya ce yana daga cikin yanki 46 na annabta. To kaga babu kuma duk cikin mafarka mafarkan nan babu mafarkin da ya kai na annabi. Jiya muke tare da wani dan uwana, yake gaya mun muna tafiya dan trekking din kafa, muna motsa jiki, yake ce min wallahi wani mafarki yayi. Ya ce ya je wani taro, sai ya ga mutane an yi sallah, sai suka ce masa to ya zo. Ya ce to ana kamar raba guri ɗakuna bayan an yi sallah, sai suka ce to za mu baka ɗaki amma da sharaɗi dai ba za ka yi wazifa ba. A mafarki ya ce musu ni kuma ba zan yi wazifa ba. Ya ce wallahi ni zan yi wazifa. Suka ce to baka da ɗaki a nan. Suka kore shi. Ya tafi a yadda yake haka ya mun mafarkin, ya tafi ya je ɗaki, yana zaune a wani ɗaki haka can, sai ya ji ana kwankwasa, zai shiga wanka, sai aka kwankwasa mai, waye? Sai matansa suka ce masa Abul Fati ne. Ni kenan, ni ya gani a mafarkin. Ce to ya jira ne. Na ce kai da Allah ka fito. Sai nake gaya masa a mafarkin yanda yake aka yi ta mu, nake ce masa ka fito, annabi ne ya turo ya ce a gaya wa wanda suka hana ka ɗaki su baka ɗaki. Dan uwana Shehu Muhammad Nasir ne. Eh, wannan mafarkin jiya yana faɗa, muna ta tafiya muna jin daɗi muna nishaɗi. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya sa mu dace, Allah ya biya mana buƙata zahiran wa baɗinan. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rabbi. Malam Abdullahi, za mu yi maganan batir ɗin nan.